لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
Iyayena masu sarautu, abokan aiki na sojojin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amirul hajji na ƙananan kuma guda 20 da mataimakansu, abokan aiki na board members, shugabannin sassan tsaro, tun daga sojoji masu bindiga har zuwa custom officers masu hana fasakori, immigration officers, abokan aiki na tun daga permanent secretary, daraktoci na, abokan aiki na na ƙasa. Ce ta faru, Allah kai ka kawo ta yanzu dalili irin naka ya su zulal wal ikram. Allah, a matsayin mu na bayi ba mu isa mu bincike ka ba. Allah kai haƙuri, Allah kai haƙuri, Allah kai haƙuri, ka kawo ɗauki a musulunci da al'ummar musulmai domin su je sauke farali da addinin musulunci ya tsara. Abu na biyu, duk abin da za mu tattauna a nan, mu sani muna da lada. Wasu suna ji suna da kuɗi, da aka bari su amfani da kuɗinsu su kai kakanninsu mata ko maza. To idan kana tunanin neman lada ne, azaba kake nema. Da haka ku ba da shawara ta gari, ku wakilan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, abokin aiki na daraktan kuɗi ya yi kira cewa ƙasa mai tsarki ta sanar cewa duk wanda zai je ƙasarta domin ibadar umara ko aikin hajji sai a masa allurar coronavirus.
Board ɗin, babban limamin masallacin Juma'a na Bauchi shine ciyaman na wannan board ɗin. Ya fita ya ce na riƙe masa wannan ciyaman na session. Cikin malama ko kuma wanda ya kamata su halarci wannan taro muka samu kanmu a nan, domin wuri ne wuri na Allah. Da wata taro ne sabanin wannan, watakila da ba za a samu wajen zama ba, amma Allah cikin ikonsa ya ba mu hali muka zo, wadda safiya ɗaya wadda za a yi shi saboda Allah, ladan ya fi duniya da abin da ke ciki. Saboda haka muna ƙara godiya ma Allah. Allah ya sa yadda za mu fara wannan taro lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Ɗan uwa da masu daraja, ba za a ɓata lokaci wajen gabatar da waɗanda za su fara gabatar da, ko kuma na tsaya ne a matsayin shi ciyaman saboda an kira shi a fada, ba zai samu halin zama.
Ku kasance
da Hikima Hausa TV.
Hikima Hausa TV.
Hausa TV.
Da Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari. Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum.
Wanda ya shafi zamantakewar mutane, tarbiyya da ilimi, ɓangaren addinai, ɓangaren
al'adu, kasuwanci,
al'adu, siyasa da sauransu.
Hikima Hausa TV.
Tattabara uwar alkawari.
Tattabara uwar alkawari.
Komin dare gida kika kwana.